To, ita ritaya, abun da ake nuhi da ita a ɓangare na aikin gwamnati ko kuma aiki na kamfani shine, a nawa bayanin da zan yi maka, shine an gama ƙarar da ƙarfinka, baka da amfani ga gwamnati, baka da amfani ga kamfani, sai a yi wurgi da kai. Amma kuma ina yi maka magana, ba dubara ce ba ka ce wai ka jira kuɗin ritaya ka da su za ka fara kasuwanci. To ba ƙaramin ganganci ne ba. Saboda a lokacin da kuɗin za su zo, na ɗaya dai baka saba samun kuɗi, misali tun da kake baka taɓa riƙe miliyan 5 ba. An zo an baka miliyan 5 ka yi ritaya, wani sai ya gigice ya rasa me zai da ita. Wani kuɗin sai su ruɗe shi, sai ya ga kamar kuɗin ba za su ƙare ba.
Sai ta ci.
To sai ya ga kafin a ce ya gina wata sana'a, kuɗin sun lalace, ya dawo baya.
Prof, muna marhabin da kai a cikin shirin Rumfar Africa Podcast a karo na biyu kuma zango na biyu, inda muka sake gayyato ka saboda tattaunawa wani batu mai muhimmanci shi ma. Amma kafin mu fara tattaunawa, nakan so in ji ra'ayinka akan wancan shirin da ya gabata wanda muka yi akan ana cewa kimiyyar neman kuɗi, saboda ka san yanzu mutane fa kuɗi suna da muhimmanci sosai a rayuwa.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ra'ayina game da wancan program da muka yi, na ji daɗi sosai saboda irin feedback da na riƙa samu daga wajen mutane daga wurare daban-daban har wajen Najeriya da sauransu. Mutane da yawa sun yi ta kirana suna nuna mani sun samu fa'idanta da abubuwan da muka tattauna, kuma da yawa wasunsu sun samu abun da za su ɗora kan ko 'ya'yansu ko su da kansu su yi domin su samu ci gaba ga rayuwarsu.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Kamar yadda nake cewa, hatta da mataimakin shugaban jami'an mu, shi ma da ya je Abuja ya tadda abokin shi, Ya tadda abokanan shi suna kallo program ɗin.
BUK kenan.
In fact, suka yi mishi magana ko ya sani, yake cewa ai ƙwarai da gaske. So shine suke gaya musu gaskiya program ɗin ya yi kyau sosai kuma sun amfana da shi ƙwarai da gaske. So da ya dawo ya kira ni yake yabawa da cewa ya kamata mu ci gaba da irin waɗannan faɗakarwa, mutane za su amfana da su sosai sosai.
Ba shakka.
Masha Allah.
Gaskiya saboda irin wannan shirye-shirye kusan saboda gama garin mutane aka yi shi da kuma yani wa'ansu keɓantattun mutane. Saboda za ka ga ƙwarewa ce ta rayuwa wadda ake ɗan dunƙule ta a cikin 'yan awanni sai a ba mutum ita, kaga shi ma daga nan sai ya gina rayuwansa.
Gaskiya ne.
Muna marhabin da kai. Tabi yan uwa masu kallo da kuma sauraro, muna marhabin da ku, naku Sani Musa Magawata yake marhabin da ku a daidai wannan lokaci a shirin Rumfar Africa Podcast a zangonsa na biyu, inda muke gayyato muku manyan baƙi masana akan abubuwan da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum, zamantakewa, addini, tattalin arziki, har da siyasa ma mukan gayyato muku saboda tattaunawa. A yau bi'iznillahi mun sake gayyato babban baƙo, Prof Munir Abdullahi Kamba, malami a jami'ar BUK a sashen kula da ɗakin karatu ko Prof da Ko a ce Aiwa, da kuma kimiyyar kuɗi.
Haka ne. Da kimiyya. Neman kuɗi.
Da kuma kimiyyar neman kuɗi. Da haka yau 'yan uwa masu kallo da sauraro, maudu'in da za mu tattauna a yau bi'iznillahi ta'ala yana da alaƙa ne da ritaya. A lokacin da mutum zai zo ƙarshen barin aikinsa, wani me ya kamata a ce ya tanada a lokacin da yake aiki kafin ya yi ritaya. Sannan kuma idan ya yi ritaya, me ya kamata a ce ya yi saboda ya yi rayuwansa a cikin jin daɗi da kuma kwanciyar hankali. Haka kuma za mu duba ritaya da kuma abubuwan da suka shafi kuɗin fensho da kuma tsarin ƙasashenmu na Afirka Na abin da ya shafi kuɗin fensho da kuma ritaya. Haka kuma za mu duba tsarin musamman Najeriya da yake ita uwa ce a Afirka, da haka za mu mai da hankali a kanta sosai, inda za mu duba idan aka koma akan federal government da kuma gwamnoni haka, jihohi su ma kowane za mu duba tsarin su da kuma yadda ake iya fitar da wannan fensho ɗin ba tare da su tsaffin ma'aikata sun galabaita ba. Haka kuma za mu duba a wani shekara, a wani shekaru ya kamata a ce mutum ya aje aiki saboda ya ci moriyar aikin da ya yi a ma'aikatu. Prof, muna sake jaddada marhabin da kai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Har yanzu dai ina ganin dai muna nan muna ita yawo akan abin da ya shafi tattalin
arziki.
Arziki. Ya za ka yi tattalin shi?
Ba kuɗi ba. Ba kuɗi ba, tattalin arziki, arziki daban, kuɗi daban.
Yani za ka iya kasancewa mai arziki ba kuɗi.
Gaskiya ne.
Ta yaya?
To a arziki, kamar yadda na yi maka bayani kwanan baya, shi arziki Allah ya ajiye shi, komai ma arziki ne na rayuwar duniya. Wani mutane ne arzikin shi, kuma sanadiyar arzikin da yake da shi na mutane, nan kuɗin shi zai fito.
Ya salam.
Wani ilimi ne arzikin shi. Sanadiyar da ilimin da Allah ya bashi, ta nan ne kuɗin shi za su fito.
Kuɗin za su fito, eh.
Kamar yadda Sayyidina Aliyu alaihi salam ke faɗa da cewa kuɗin da aka samu ta hanyar ilimi ba sa ƙarewa. Amma duk kuɗin da ba ta hanyar ilimi ka same su ba, to suna iya ƙarewa a kowane lokaci. Saboda shi ilimi garkuwa ne ga ɗan adam. Sannan akwai arziki wanda za ka samu ta mu'amala. Wani mu'amala ka zai gani da alaƙar da kake da ita.
Alaƙa.
Ta nan kuma sanadiyar sai ga ta zama maka sanadin hanyar da za ka samu arziki har ya kai ka ga samun kuɗi. To kaga idan ka ce buɗe arziki za ka yi, duk kusan hanyar rayuwarmu gabaki ɗaya arziki ne Allah ya yi muna.
Ya salam. Kenan ita ma lafiya tana iya zama maka arziki.
Lafiya ita ce arziki babba ma.
Babba.
Saboda in babu ta, ai duk wannan abubuwan ba za su samu ba. Sai dai kawai a yi ana kwance. Eh.
Kenan a nan wa'annan abubuwa da Allah ya arzita mutum da su, yana da daman da zai iya amfani da su ya samu abin da yake buƙata.
yake buƙata na rayuwa.
So za ga wani lokaci in dai ba tsabar kuɗin suke a hannunka ba, za ka ga mutum sai ya ji cewa kamar ba zai iya aikata wani abu da zai amfane shi a rayuwar shi.
Gaskiya ne. Lalacewa ce da ta zo mana da kuma rashin tarbiyya ta addini da ta al'adunmu da muka manta. Amma in muka kalla da, ai a da ba lalle kuɗi ne arziki ba. Za ka ga manyan manyan mutanen da ake ji da su ba kuɗi ne da su ba. Amma Allah ya musu arziki na baiwa, za ka ga ana bin su da sauransu. Amma yanzu duniya ta canza. Duk alaƙar da kake, in dai ba kuɗin nan zaka nuna ba, babu wanda zai girmama ka. In ko ka yi geme yana ja ga ƙasa, babu mai kula da kai. In ko ka yi karatun Kur'ani kamar me, babu wanda zai kula da kai. Amma yau ana ganin ka da kuɗi, to mutane za su ga cewa kai ne mai arziki.
Ka zama yaro abokin manya kenan.
Yawwa, an manta da cewa kuɗi fika-fikai ne da su, yadda ka ga tsuntsaye. So yau za su sauka gidanka, gobe za su tashi. So amma shi kaga shi mutunci da arziki shi kuma yana nan dindindin. To matsalar da mutane yanzu ba sa ganewa kenan, saboda yanzu kuɗi su ake ma bauta ba ma Allah ba.
To ai suna cewa yanzu kuɗin nan in baka da su, za ga abubuwanka ba za su iya tafiya ba. Kusan su za ka iya cewa su ne rayuwa masa.
So da yake haka yanzu mutane suka ɗora rayuwarsu ba da cewa in dai ba kuɗin aka gani ba, to baka da wata fa'ida, saboda tarbiyyar da na ce maka ta addini babu ta. So mun ɗora yanzu kuɗi su muke ma bauta, saboda haka in ba su kake da shi ba, babu wani abu da za ka iya yi a rayuwa. Yauwa.
Tai, Prof, bari mu zo hanyoyin da ya kamata a ce mutum ya bi ya iya controlling ɗin wa'annan kuɗaɗen nashi, musamman ma idan muka dawo a ɓangaren ma'aikaci, sawa'un ma'aikaci ne na gwamnati ko kuma na abun nan cibiyoyi masu zaman kansu.
Duk da maudu'in da za mu tattauna shine ritaya, za a ga cewa sau da yawa, shin ita wannan ritaya ɗin me ake nufi ma da ita?
To, ita ritaya abun da ake nufi da ita a ɓangare na aikin gwamnati ko kuma aiki na kamfani shine, a nawa bayanin da zan yi maka, shine an gama ƙarar da ƙarfinka, baka da amfani ga gwamnati, baka da amfani ga kamfani, sai a yi wurgi da kai. Ni abun da na ɗauki ritaya a Najeriya kenan. A lokacin da An ci moriyar ganga, an yada
An ci moriyarka. An yada koranta.
Gwamnati ta gama tatse ƙarfinka, ta gama tatse duka shekarunka masu albarka na lokacin da za a ce ka gina kanka, ka samu wata rayuwa ingantacciya, ka gina ma kanka. A lokacin da tsufanka ya zo, a ce ka amfani wannan tsufan naka a cikin rayuwa ingantacciya. To amma mu a Najeriya ritayan mu ba haka take ba. Mu ritayan Najeriya, wani suna da na yi mata na biyu shine je ka ka mutu.
Je ka ka mutu. Ai kusan ma su ma Laraba cewa suka yi abun nan mutaqa'id, sai suka ce mut qa'id. Wato ka mutu a zaune.
A zaune. To, so ka ga ni abun da na ɗauki ritaya kenan a nan wajen mu. Saboda so da yawa.
Je ka ka mutu. Amma Me yasa ka bata wannan ma'ana da kuma ka bata wannan, me ake cewa, ta'arifin da kai akan cewa kawai an ci moriyarka, an tsotse ka, yanzu baka da wani ƙarfi da za a iya amfanin ka, sai a ce maka ka kauce. Akan cewa ka je ma ka mutu. Me yasa?
Dalilin da yasa shine, na ɗaya, ba mu da wani ƙwaƙƙwaran tsari da aka yi ma ma'aikaci a Najeriya wanda har zai iya samun albashin shi ya iya amfani da shi har ya ajiye wani abu da zai tara domin ya amfanar da rayuwarsa in ya gama aiki. Ɗaya kenan. Na biyu, za ka ga cewa duk tsarin da aka ɗora ka da muke da shi a Najeriya, za ka ga tsari ne na yaudara, tsari ne na ha'inci, tsari ne na waɗanda only tsirarrun mutane za ka ga suna amfani da zufanka, sai sun tatse wannan zufan, sannan kuma a ce ka je gida ka zauna ka huta ba tare da an yi maka kyakkyawan wani tanadi na rayuwa ba. So da yawa in na je ina ba da ƙasida a kan yadda mutane za su gudanar da tsara rayuwarsu ta retirement. So idan ka ji irin labaran da mutane ke bada a halin da suka samu kansu, to wallahi sai ka yi kuka a kai. Duk ma'aikaci a Najeriya, idan dai ba ya kai yana sata kuɗin gwamnati ba, ina yi maka maganan ba zai wuce ka samu kashi 10 a cikin ma'aikatan Najeriya ko waɗanda suke kamfani ko gwamnati da za su iya cewa sun yi ritaya sun zama suna cikin hayyacinsu na rayuwa.
To malam, abun da aka sani cewa in dai kai ma'aikaci ne, dama an san cewa baka da daman da za ka samu albashi in dai ba kana can irin a ce kana wani daraktan wani babban kamfani ko wata ma'aikata masalan. Nan ne za ka iya samun daman da za ka iya samun albashin da za a ce za ka iya fantama ka sai mota, ka sai gida da sauransu.
Ai bari in gaya maka, in dai albashi ne na Najeriya, ba darakta kake ba, kowa kake, in dai albashi ne a Najeriya, To in dai ka tsaya a kan shi, wallahi ba ka ba mota, ba ka ba gida.
In ka tsaya a kan shi.
Abincin da zaka ci ma sai ya buwaye ka, lafiyar da zaka nema ma sai ta buwaye ka. Saboda me? Saboda ba a ɗora akan turbar albashin da ya kamata a ba ma'aikaci a Najeriya ya ishe shi ba. Ina yi maka magana, idan ka kwatanta a duk ƙasashe ko a Afirka, za ka ga cewa mu ne ke da naƙasun albashi da ake ba ma'aikaci. Magana wai ka ce wai ko darakta ko wani abu, wallahi sai dai a haɗa da satar gwamnati ko kuma a haɗa da wasu dabaru, ko wasu da suke da wasu dabaru su yi adashe, ko kuma su shiga cooperation, su yi ta tara kuɗi a hankali har su sai mota ko su sai gida, ko kuma su ce sun wa kansu wata dubara, ko sun aurar da 'ya'yansu, ko kuma sun yi wani abu. Amma in ba haka ba, wallahi albashi bashi ne.
Albashi bashi ne.
Albashi bashi ne. Saboda haka ka fara aiki da bashi, kuma da bashi za ka ƙare.
Wasu ma'aikatun ne kawai wanda za a ce sun baka up grant. Kana fara aiki a ce an baka 28 days ko kuma an baka wani abu. So su kaɗai ne za a ce mutum bai fara aiki da albashi ba, da bashi ba. Amma banda su, duk wani aiki da zaka tafi, akwai inda sai ka yi wata 3, 4, wasu ma har wata 6 ba a baka ko sisi.
Ma'ana kenan su idan ka zo za ka aiki sai an baka wani kaso na albashi na wata kaza masalan kafin.
Eh, ana ba da. Akwai wayanda suke ga ka'ida ga da wasu suke ce faɗa. Akwai ma'aikatun da idan an ɗauke ka aiki a wurin, a ƙa'ida za a baka wani abu da suke ce ma 28 days na farko. So wannan cikin 28 days ɗin, a ciki za ka je ka ɗan kintsa kanka, ka ɗan samu ɗan kayan da za ka ɗan canza har ka samu kuɗin da za ka riƙe na mota. So kaga in ka fara da wannan, so ka fara da ɗan wani ihsanin wanda ba zai sa ka dogara kan bashi ba.
Shi ne za ga cewa wani lokaci a irin cibiyoyin da ba su da irin wannan, in ka samu aiki masalan, sai ka zo ka ɗan cicciyo bashi saboda ka ɗan tanadi kanka.
Tanadi. To ai
Kaga kenan da zaran albashin ya fara sauka, to zai ringa zirare a bashi.
bashi za ka biya. A bashi. Ka fara, ka biya, ka fara aiki baka da kuɗin mota. Ka fara aiki baka da kuɗin da zaka ci abinci in ka tafi wajen aiki. Ka fara aiki kana da iyali. To ta yaya za a yi ka ɗauki nauyin waɗannan abubuwan baka da komai? So kaga za ka fara cin bashi. Tunda yanzu ka samu abun da yake collateral. Kana da expectation a ƙarshen wata za a baka. To kaga kana iya yin amfani da wannan ya zama collateral, ka je in ma mai sai da kaya ne a unguwa, ka ce dan Allah a bani kaza kafin ƙarshen wata, ko kuma bani 1,000 zan biya kuɗin mota in tafi wajen aiki, in ƙarshen wata yayi zan biya.
Ka karɓo.
To kaga ka fara da wannan. A ƙarshen wata sai ka cire kuɗin wannan bashi in kana son a sake baka ka biya.
Ƙwarai kuwa.
To kaga daga nan ka gina rayuwarka kan bashi, har ka ƙara aiki ba za ka iya biyan wannan bashin ba. In dai ba wata faraga ka samu ta rayuwa ba.
Tai, Prof, a nan za ka iya cewa duk wanda ya zo ma'aikata, musamman a gwamnatanci, ka san da cewa daga nan zuwa shekara kaza zan bar aiki.
Aiki.
Kenan a nan duk wanda ya zo ya yi kwance da kaya, shi ya zama kansa? Bai samu, bai duba wasu dabaru da ya kamata a ce ya bi saboda ya ga cewa ya wadatar da kanshi, ko in ce ya samu wasu 'yan abubuwa wanda ko da a ce ya aje aiki ba zai galabaita ba.
Wato orientation ne ba mu da. Yanzu wasu ƙasashen duniya idan an ɗauke ku aiki za a yi muku orientation. A nuna muku da cewa ka shigo da ƙafar dama za ka fara aiki. To ka tabbatar da cewa ƙafarka ta hagu to tana waje. Saboda haka to ka san wace dubara ka wa kanka a lokacin da ƙafarka ta hagu tana da take waje ta ɗaga za ta fita. To za ta fita ne ta damar za ta shiga cikin wani aikin da za ka ci gaba da ka ɗauki rayuwarka. Amma mu Najeriya ba mu da wannan orientation.
Ma'ana kenan in ka samu aiki, kar ka shiga da ƙafafunka guda biyu duka gaba ɗaya a ciki.
Ai, ba a wannan. Idan ka yi wannan
Ka sanya ɗaya ka bar ɗaya waje kenan.
Eh. So zan baka wani abu da Jack Ma, wani ɗan Chinese ne, entrepreneur ne sosai. Da yake cewa mafi akasarin matasa suna fara aiki da shekara 20, ko na kamfani ko na gwamnati ko ƙasa da haka. Shi ne yake cewa idan kana son ka gina rayuwarka ta zama ingantatta a wajen aiki, to a lokacin da kake shekara 20 zuwa shekara 40, to ka yi ƙoƙari ka nemi mai gida.
Mai gida.
Mai gida wanda ya ce boss. Wannan boss ɗin za ka nemi wanda ya san abin da yake yi domin ka koyi harkar rayuwa yau da gobe daga wajen shi, domin ka koyi sana'a ko wani abu da sauransu. Ya ce a lokacin da ka kai shekara 30 zuwa 40, ko ya ce a wannan lokaci ka yi ƙoƙari a kan abun da ka koya wajen wannan mai gidan naka, ka ga cewa kana iya yin wani abu naka na kanka.
Naka na kanka. Ya salam.
A gane yadda kake aiki. Sannan ya ce a lokacin da ka kai shekara 40 zuwa 50, ka tabbatar da cewa a wannan lokacin ka samu wani abu wanda wannan shi nake iyawa kuma shi zan yi.
Ka tabbatar da cewa wannan shi na iya kuma shi zan yi kuma shi Na ƙashin kanka ka gudanar da rayuwarka.
Naka na ƙashin kanka.
A lokacin da ka kai shekara 50 zuwa 60, to a wannan lokacin ka fara sallama da kanka daga wajen aikinka. Ka fara tunanin cewa yanzu za ka kafa kanka bisa ga abin da ka san cewa kana iyawa. So idan baka gina kanka ta wannan tsarin ba, a lokacin da ka kai shekara 50 baka yi ma kanka wannan tanadin ba, to abu uku ne zuwa huɗu zai biyo baya. Ana ce maka lokacin ritaya ya yi, to hankalinka zai tashi. Idan hankalinka ya tashi, kana ritaya da ka tafi gida ka zauna, za ka fara tunani-tunani. Da safe za ka yi wanka, ka shirya, ka sa kaya, ka kunna mota, ka fito ka rasa ina za ka. Saboda me? Saboda ka riga ka shiga wata kwalema ta rayuwa. Baka tsara ma kanka rayuwa mai inganci ba, baka koyi abin da za ka iya ma kanka ba. Dole ka dawo ka zauna. In kana da wuta ka kunna talabijin. In kana da 'yan kuɗi ka sai jarida.
In kana da Ka sai jarida ka yi ta
In babu ka zauna. Daga nan baka da expectation, baka da wurin zuwa sai tunani. Kana cikin tunani za a ce hawan jini ya kama. Hawan jini na shiga, ana aunawa za a ce ka samu diabetics. Kana samun diabetes sai a ce ka samu paralysis. Duka wannan abun saboda baka gina ma kanka tun farkon ƙuruciyarka ka koyi wani abu wanda shi ne zai zama sanadin da za ka kula rayuwarka daga ƙarshe. So ka ji
Ta a nan a wani lokaci za ka ga a waɗansu ma'aikatu, duk da yanzu dai muna magana akan ma'aikatu na gwamnati, su ma'aikatun masu zaman kansu su dai ma'aikaci sai dai a ce mishi sai dai yadda hali yayi kawai ko?
Eh, to ai sunan za ka ga su suna wani tsari ne na gurguzu wanda sun zama kamar kaska. Ban san ko ka san kaska ba.
Mai maƙale a jikin ta shan jini.
Mai maƙalewa jikin kare tana Ta sun zama kamar parasite. Su ai duk abun da suke tsotse maka jini da ƙarfi za su yi, su yi wurgi da kai. Saboda ƙara ma wani lokacin gwamnati. Saboda ƙara gwamnati tana da tsarin da za ta ce za a baka gratuity, za a ci gaba da haka wani bigire na albashinka, pension kenan har zuwa wani ɗan lokaci. To su wannan wasunsu mafi akasari sai dai su sallame ka. Ka zo ƙarshen aikinka ba ka iya komai, sai a ɗan nemi wasu 'yan kuɗi wanda ba su taka kara suka karya ba, sai a miƙa maka a ce an sallame ka, shi kenan.
Yani ko da a ce masa idan saboda wani zai yi shekara 1, 2, 3, 4, wani kai za ka same shi ya yi shekara 10, 15 yana aiki a irin wannan ma'aikata.
Haka.
Ko su ma idan ka tafi shi kenan kawai ɗan kuɗin sallama kawai za a baka masa.
Ai wasu ma ba sa ba da kuɗin sallama a wannan shekaru don sun yi musu ƙaranci saboda ba su gama tatse ka ba. Ai in sun baka, ai sun san za ka iya zuwa ka yi amfani da 'yan kuɗin ka gina kanka. Sai dai su baka ka je can kai ta wahalar neman wani aikin kuma. Ai wasu da yawa ba su badawa. Sai dai kawai wayanda aka yi sa'a wanda suke da tsari na imani, amma mafi akasari tsarin capitalism ne. Kullum su kansu suke tunani ba kai ba. Kullum suna tunanin ya za su yi amfani da ƙarfinka, ya za su yi da amfani da ƙwaƙwalwarka su ƙara ma kansu arziki, kai kuma su rage ka. Saboda kullum ya zama na cewa kai bawa ne a wajensu.
Amma yana hatta a tsarin doka na ma'aikata, na kaman shi ma baya tare da ma'aikaci, yana kusan karkata ne akan mai kamfani. Tunda za ka duk abin da ya kasa ce sai dai yanda kuka yarjejeniya da shi mai kamfanin. To kaga in aka ce abin da za ku yarjejeniya da mai kamfani, shi ya zo kai kana neman aiki. Ka zo za a ɗauke ku kuma duk sharaɗin da ya ɗora maka, musamman in kana buƙata ruwa a jallo, kaga za ka bi.
Dole. Dole saboda tsarin ne.
To amma me yasa tsarin shi me yasa ba sa tare da ma'aikaci suke tare da abu?
To ai abun da abun da aka tsora abun nan policy na capitalism kenan. A kullum shi tsarin economy na capitalism abun da yake nunawa kenan. Kullum masu kuɗi su za su riƙa ci gaba. Talaka dai sai dai kullum ka ƙara zama cikin talaucinka. So kaga a ba ka giɓin da za a sa za a ce ka samu damar da za ka samu faraga ta kanka, ai za ka iya farfaɗowa. Misali kamar kwanan baya da nake ce maka, ₦1,000 da muke renawa ɗaya, wallahi in mutum na da tunani ₦1,000 ta ishe shi.
Za ka iya jari da ita, za ka iya sana'a da ita.
Yanzu fa Naira 1,000 fa halin da ake ciki ana ganin ba ta da wata ƙima da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Ai ya danganta. Ya danganta da tsarin da za ka yi na rayuwa. Ya danganta da tsarin da za ka yi na sana'ar da za ka ɗauka. Abu nawa za ka ɗauka ka yi na ₦1,000? Eh?
Tai,
Yanzu ka kalli tiren masu sai da goro.
Ka ba da misali masa.
Eh, yanzu ka ba da misalin masu sai da goro. Wani za ka ga gaba ɗaya tiren da yake talla da shi, in ka haɗa goron da ƙyar ya wuce na ₦1,000. So amma kuma za ka ga zai ce maka a ciki yake sha, a ciki yake lalurarsa, a ciki yake hidima. Wani sai ya ga yana da wannan tiren goron, har ka ga yana da mata biyu da 'ya'ya nawa, kuma a ciki za a yi.
Kuma ana adashi.
To ya danganta, tun da an riga an gaya mana da cewa arziki kashi 99 yana a kasuwanci, yana a kasuwa. To duk niyya, in ka sa niyya ta ƙwarai, ka ɗauki ₦1,000 ka nemi ƙaramar sana'a, baka yi abun nan nata ba, ba ka zama baka raina ta ba, ka ɗauke ta ka inganta ta, sai Allah ya shiga ciki ya sa mata albarka. Da wannan ₦1,000 a kwana a tashi wata rana sai ka zama miliyoniya da ita. Saboda duka masu ilimin harkar investment abun da suke faɗa kenan. Ya, ka sanya da kai ka juya naira ta zama ₦2, ₦2 ta zama ₦3. Amma dole sai kana da ilimi, sai kana da tarbiyya, sai kuma kana da juriya da dauriya. Duk wa'annan sai ya zama suna da su, kuma za ka yi kuma ka yi rayuwa mai ingantacciya mai albarka.
Ya salam.
Akwai hanyoyi da dama.
Bari mu koma kan ma'aikata na gwamnati masu ɗaukar fensho da kuma masu zuwa ritaya. Kafin wani abubuwa ne ni a matsayina na ma'aikaci ya kamata a ce in yi saboda in tanadi wannan ranar da za ta zo ta ritaya?
So akwai abubuwa guda uku da na ɗora su a kan su ne principles da kowane ma'aikaci ya kamata ya ɗora kan shi kafin ritaya ta zo mashi. Principle na ɗaya shine, a kullum kana samun kuɗin albashi, to ka yi ƙoƙari ka biya kanka.
Ya biya kan shi kamar yaya?
Ka biya kanka. Ya za a yi ka biya kanka? Shine ka ware wani ɓangare daga cikin albashin ka aji don tanadin wannan.
Ai ni da sai yanzu ne abun ya zo min ma'ana da kace ya biya kanshi.
Yawwa.
Kenan dai albashin ma in ya karɓo shi ba
To ka fara biyan kanka tukuna kai ma'aikaci.
Kenan ba nashi ba ne ma.
Yawwa.
Dole sai ya daure biya
Ai ba naka ba ne ba. Ai kana ɗibar shi kana kaiwa gida ya ƙare. Kana ɗauka za ka biya albashi.
Za ka biya basu.
So abubuwa da dama suke tattare kan wannan albashi. Amma ka sa ma kanka tarbiyyar jajircewa da cewa idan albashinka 10,000 ne, to a duk wata na ɗauki 10,000, zan ɗauki 2,000 ko 3,000 wannan in je in aje in yi saving ɗinsu.
A ciki.
Sannan in na yi saving ɗinsu, ba wai na bar su a saving ba ne ba, a'a, ina nan ina planning a ina zan saka su nan gaba saboda in yi investing nasu.
Yani saboda a sake juya su
A juya su. So kaji ƙa'ida ta ɗaya, principle na farko kenan da kowane ma'aikaci ya kamata ya ɗora kanshi. Na biyu kuma shine ka bi ƙididdigar shi wannan saving ɗin da kake, ka bi ƙididdiga ka ga cewa shin a shekara ɗaya nawa na tara. Wallahi za ka yi mamaki.
A yanzu shi dai idan ya tara a duk wata kace ko?
Eh.
Ya aje 2,000.
Ya danganta da yawan albashin.
Eh,
Misali mu ce mutum yana ɗaukar 100,000.
Ƙaranci masalan.
Eh, ƙaranci masalan muna cewa 30,000.
Duk wata 2,000.
Shi ne albashin, ƙarancin albashin Najeriya ba?
Duk wata Ƙaranci.
Ga ƙa'ida.
To yanzu kamar mai ɗaukan 30,000, nawa ya kamata ya aje duk wata?
So yanzu ka ce duk wata ya aje 5,000.
5,000. Kaga kenan duk wata a shekara zai samu kusan dubu sittin kenan.
Dubu sittin. To kaga 60,000 wallahi ba kuɗi ba ne ba kaɗan. Za su yi maka wata sana'a.
Za su yi mai za su masa wata sana'a.
Za ka yi wata sana'a.
Jari.
In kai ba za ka iya yi ba. So 60,000 ka ba matarka, ka ɗora matarka kan wata sana'a, ba ƙaramin za ta ɗauki nauyin Abincin gidan.
A su yanzu kamar 60,000 ɗin, sai ya jira shekara sun taru shine zai fara juya su, ko kuma yana ajiye yana juya masa?
Sun taru. To ai ka'ida a to a in ka ce wannan ai mafi akasarin mu muna rena sana'a. Ba duk mutum zaka ce ya ɗauki naira 10,000 ko 20 ya sa ta ga sana'a ba. Ko saboda me? Saboda yana ganin sun yi kaɗan. Zai ga cewa a me zai sayo, me zai saida, nawa ya samu.
Sun yi kaɗan,
So shine ake cewa ka yi tracking ɗin savings ɗinka zuwa shekara ɗaya. Za ka yi mamakin ka ga nawa ka tara. So yanzu in a shekara kana aje 5,000, ka samu 60,000. 60,000 za ta yi maka sana'a mai inganci.
Za ta yi sana'a. Sosai kuwa. Sosai.
Misali, in ka sa 60,000, ko duk sati take baka 5,000. 5,000 ta ishe ka cefane. Ka gani? Sannan na uku kuma shine ka yi ƙoƙari ka yi forecasting wannan saving ɗinka ga sayan ƙadarori, asset. Ƙasa ce, gona ce, ɗan fili ne da sauransu. Saboda shi kuma yana appreciating, yana haɓaka da wuri.
Shi da yake ko da in ka saya ka aji bai da ba
Ba wani abu, ba ci da shi za ka yi ba, ba wani abu za ka samu shi ba.
Sannan kuma farashin shi baya faɗuwa.
Baya faɗuwa. So ka yi ƙoƙari ka nemi asset kana saya. Sannan kakka yaudari da kanka da
A nan, afwan, Prof. Idan ka ce kadara, alal misali da muka ba da mafi ƙarancin albashi kamar 30,000, ka aje a shekara ka aje 60,000. Me zai saya maka na kadara masalan da za ka iya aje shi wanda
60,000 ko ai zai sai maka wani abu.
Me zai saya?
Zai sai maka abubuwa idan dai baka so kanka ba, ka ce za ka fita wajen gari. Za ka iya samun fili na 60,000 da za ka saya. Tunda duk mun ga gani. Mun ga ƙauyuka ana yayyankawa.
Har da a wannan zamani da muke ciki.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ma'ana kenan kar ka ga nisan wurin.
Kar ka ga nisan
Kawai ka saya ka bar shi.
Daga inda ya tashi daga kilomita 50, 60 zuwa 100. Kar ka ga nisan wurin. Ka saya. Ci gaba zai zo. Ko sannan za ka iya nomawa.
Ƙwarai.
Eh?
Musamman yanzu za ka ga ana haya.
Banda noma, in a hankali kana yi, za ka iya zagayewa ka yi kiwo. In wannan shekarar ka sa 60,000 ka sayi ko fili ko 30 by 30 ne.
Kai amfani
Wata shekara ka samu ka ɗan fara zagayewa. So a hankali za ka riƙa sa dabbobi ka fara kiwo a hankali.
Ba sai ka hayan wuri ba kuma.
So tsari ne, ba sai ka haya ba. So kaga kenan, that is in mutum ya sa bai sa dogon buri a rayuwarsa ba. So za ka iya gina rayuwarka ta wannan tsari.
Sannan kuma musamman ma ka san wani lokaci mu abun da yake damun mu, idanunmu suna hangen samun wani da yanayin rayuwansa. Ni ko sai in yi ƙoƙari, duk da cewa ban da ƙarfin na wancan ɗin, sai in yi ƙoƙari in ɗora kaina a yanayin wancan rayuwa, kuma alhali ni ko ban da wannan ƙarfin, sai ka ga cewa ana ta wahala sosai da sauransu.
To ba shi ne Hausawa suke cewa baki da gashin wance ba za ki iya kitson wance, kitson wance ba.
Kitson,
To ai abun da yake wahal da mu kenan. Especially mu Hausawa. Kullum muna hangen a'a yayana, a'a wani wane yayi kaza. Ba za ka kalli kai ba, sai ka ce kai ma sai ka irin wannan.
Abokina.
Na ɗaya ba albashin ku ɗaya ba, na biyu ba samun ku ɗaya ba, na uku ba tanadin ku ɗaya ba. To don me za ka sa kanka, ɗora ma kanka wannan rayuwar?
Musamman kamar da ka faɗa, sau da yawa ma za ka ga irin son kar ka ji kunya ka shiga cikin abokanka a ce maka kaza da kuma girman kai da sauransu.
Wannan
Sai ga mutum yana ta wahal da kanshi akan abun da shi dama bai da shi.
So ka ɗora ma kanka girman kai. So inda kuma an ce girman kai rawanin tsiya.
Rawanin tsiya.
To so kaga duk inda ka ga mai girman kai, to a ƙarshe sai kaga ya koma matsiyaci. Saboda girman kan ba zai bari ya bi ya koyi abun da zai gina rayuwar shi a kai ba.
Ya salam.
Sannan akwai wani kuskure da ake. Mutum kana aiki sai ka ce kana gina gidan da zaka zauna a matsayin ƙaddara. Gidan da zaka zauna ba asset ba ne ba.
Ah, yanzu ni idan na sa, ka san, ina ganin watakila tunaninsu, ai idan ban da gida, to kuɗin da zan ringa biyan haya yana ƙara tsotse min ɗan albashina da nake samu. Kenan idan ya gina gida, Ya samu ya zauna, kaga ya ɗauke ma kanshi Ya ɗauke ma kanshi haya.
Yana ƙara To, ai baka tsira ba. Baka tsira ba, baka tsira ba. Wannan hayar da kake biya, still sai ka riƙa biyan ta a cikin gidan da kake.
Kuma gidan da ka gina.
Kwarai da gaske, saboda za ka yi ta maintenance nashi, za ka yi ta gyare-gyare, za ka yi ta mishi wahalhalu, kullun sai ka zuba mashi.
Ta yaya,
Ka fahimta ko? So gidan da ka gina ko ka saya ka zauna zai ƙara ma rayuwarka inganci. Saboda me? Saboda baka biyan haya, baka samun wani tashin hankali.
Ba ka samun tsangwama da sauransu.
Amma ba asset ba ne ba gare ka, saboda ba zai kawo maka kuɗi ba.
Da shi masalan idan ya buƙaci masalan ya sayar da shi, ba zai zamanto masa wani abu ba.
A to in ya sayar da shi ya koma ina?
Hmm?
In ya sai da shi ya koma ina?
Ya koma gidan jiya.
Akwai mutanen da naga suna da wannan rayuwar. Na zazzauna da su, wasu mun yi maƙwabtaka da su da sauransu. Yana zai gina gida ya zauna shekara ɗaya biyu sai ya saida. Sai ya tashi ya koma wani. So daga ƙarshe dai cikin wayannan akwai wanda da muka haɗu da shi ya zama na bai ga ginin, bai ga gidan, bai ga iyali, saboda bai da wurin da zai zauna.
To me ya kamata su yi?
Ai maganar da nake maka shine ka yi ƙoƙari ka riƙa sayan kadara da za ta riƙa kawo maka kuɗi, ba kadarar da za ta riƙa ci maka kuɗi ba.
To kenan a nan kai kana cewa duk ma'aikaci ya aje tunanin gina gida. Ya yi ta zama.
A ba wai aje gina tunanin gina gida ba.
So ka ce ai ka ce in ya sayi gida kamar ya ɗora ma kanshi, za ka ce kamar wata amarya ce katun da zai ringa ciyar da ita da sauransu, ya ringa yana kula da ita.
Dole, dole.
Kenan ita ma za ta
Ga masu wannan tunani, ai za ka ga wasu daga cikin ma'aikata suna tunanin da cewa in sun gina gidan da za su zauna ya zama kamar asset gare su. So ga irin waɗannan ake magana. To gidan da ka gina don ka zauna ba asset ba ne ba. Saboda ba yauwa, kar ka sa shi wai yana cikin asset asset ɗinka, ba asset ba ne ba.
Da kar ka ma yi tunanin cewa zai dawo maka da wata riba misali.
Saboda na ɗaya dai ba za ka sai da shi ba ko ka yi ritaya. Na biyu, ba lallai a ce ka raba shi biyu ba, ka sa haya ko wani abu. So shi ana son ka riƙa sayan asset wanda zai iya zama kuɗi, wanda gobe za ka iya ɗaga shi ya kawo maka kuɗi ko da wata rayuwa ta canza. So ka ji yadda ake, ba wai ba a ce kar ka gina gida ba, a'a. Saboda azaba haya ai dole ma ka gina gidan da za ka zauna. Amma kar ka ɗauke shi a matsayin cewa wannan gidan kadara ce wadda za ta riƙa kawo maka kuɗi. A'a, shi dai gidan ka gina don ya inganta rayuwarka. So ka ji yadda.
Ya salam. Ta ma'aikaci daga cikin abun da ya kamata, shin ya kamata a ce ya haɗa aiki guda biyu saboda ya magance matsalar ƙarancin albashi da kuma ya ƙara tanadin kanshi a ita ranar da za ta zo ta ritaya misali?
To ya danganta daga ƙa'idodin da suke na ma'aikatan ne. Yanzu kaga kamar na irin gari na Kano, za ka ga wasu ma'aikatan masu tunani suna zuwa aiki kuma suna zuwa kasuwa. Wasu za ka ga in sun taso daga aiki za su koma su buɗe shagunansu su zauna. Wasu za su ga ko ba su buɗe shago suka zauna ba, ɗan abun da suka samu za su ba da ana juyawa ana ba su wani abu. So amma ka ga ga ƙa'ida ta wasu ma'aikatun ne, ba zai yiwu ka haɗa aiki biyu kana yi a lokaci ɗaya ba.
A yanzu kai kana da za a ce awa 8. Awa 8 ma'aikata wadda za ka je kai. Sauran awoyin ai naka ne free. Don haka za ka iya zuwa kai aiki duk inda kake buƙata.
To ka je ka yi awa 8, ka bar gida ƙarfe 8 na safe, ka dawo ƙarfe 5. To Allah na tuba, ai ka gama gajiya.
Lalura ce ai sai ya sake fita kawai.
Eh to ai shi nake maka magana. Ai lalura kuma za ka jawo abun da kuma zai cinye ƙarfinka gaba ɗaya. Ka zo kuɗin da kake ƙoƙarin za ka tara ba ka tara kuɗin ba, ciwo ya zo ya cinye.
Ya cinye ka.
So ka gani? So ƙara dai ka yi tunanin gina wata sana'a. Ni ba na goyon bayan da cewa mutum ka riƙe aiki biyu, saboda duka dai albashin ne. Duka buƙatar da kake so wallahi ba za ta biya ba. Amma idan za ka gina ɗan abun da kake ajiyewa ka tara, ka samu wata 'yar sana'a ka yi, ka koyi wani abu wanda za ka riƙa yi domin ya riƙa kawo maka kuɗi. To ka ga wannan ba matsala. Ko yaranka kana iya ɗora su kan wannan turbar. Su riƙa riƙe maka, in ka dawo ka karɓa. So ka ga za ka gina ɗan kasuwancin da ko gida za su riƙa amfana, ba lalle sai kana nan ba. So amma in kana aiki nan, ka dawo daga nan ƙarfe 5, ƙarshenta ko awa Guda mai kyau ba ka yi ba, ka tashi ka tafi wani aiki. Kai da dawowa kuma sai can 10 ko 11 dare. Kana dawowa ka gaji, kwanciya za ka yi. In ka kwanta, in ba a yi sa'a ba, ko sallar subahin ma wani ba lallai ya samu ba. So kaga ka gina rayuwa ce a wahala. Kuma albashin da za ka samu ba zai ɗauke maka, kwance maka ƙishirwar da kake tare da ita ba ta rayuwa. To amma mafi a'ala a ma'aikaci, ka yi ƙoƙari ka koyi wata sana'ar da za ka gina kanka a kanta. Wannan sana'a kana gina ta ne, kana yin ta domin ka yi tanadin ranar da za a ce maka lokacinka ya yi.
To ko ita sana'a ai za ka ga cewa dole sai ka ba ta lokaci. Ka dinga kula da ita saboda kar a je a samu cikas a cikin masana.
Za ka ba ta lokaci, amma ita sana'a ya danganta daga yadda ka ebo ta. Ya danganta kuma da sana'ar da za ka yi. Akwai sana'ar da za ka iya yi a gida da wayarka sai ka yi. Yanzu da muke wannan zamani na wannan waya, da wayarka akwai hanyoyi da dama da za ka yi ka sai da abun nan. Yanzu kamar yaro na, akwai wanda 'yan kuɗi kalilan aka bashi, ba su kai ma 10,000 ba. Yake sayan data yana saida wa mutane. To yanzu in zan gaya maka jarin da ya tara, wallahi ba ƙaramin jari ba ne.
Lalle ya taso gidan abun nan.
Ai abun nan ne.
Ina nufin kaga saboda kun san makamar abun. Gashi kuma masha Allah an ɗora shi akan abun, kuma gashi har ya fara dogara da kanshi da tara iyali.
Yanzu wani lokacin ma shi zai je ya siyo wani abu. Ya ce ya siyo a yi amfani da shi.
Ya salam.
So ka gani a hankali. So ya danganta da irin rayuwa. Yanzu wani sai ya ga cewa data, in an baka data ka sayi data 10,000, wallahi za ta sa ka samu jarin da za ka yi mamaki da 10,000. Kana sayan data kana saida wa mutane.
Ga ta kuma Datan tana da kasuwa sosai tunda kaga yanzu ana ita amfani sai da ita.
A sosai. To ai komai sai da ita. Komai sai da ita. Tunda mun lalace, ba abin da za mu yi in ba da waya ba.
Tai Prof, ya muhimmancin ba shi ma'aikaci ya ba iyalinsa, kamar ɗazu da kaɗan fara faɗan cewa ko a iyali zai iya tsakuran wani abu a cikin albashin shi ya ringa ba iyali tana ɗan jujjuyawa haka.
Juyawa.
Ɗan abubuwan yau da kullum ma a cikin abubuwan da ta kike juya za a iya amfani da su ba tare da an ci albashi da yawa a cikin wata ba.
Haka ne. Haka ne, tsari ne mai kyau in akwai kyakkyawar fahimta. Sannan in kuma ka ga iyalin taka mai hazaƙa ce, mai mai da hankali ce. To ni gaskiya ina ba duk wani namiji shawara, in yana da halin da zai yi, ya nema ma matarsa jari ya bata. Wallahi za ta riƙe mashi gidan shi. In dai mai tunani ce. A jarin da ya bata ciki za ta riƙa yi kuma ta riƙa sarrafa wasu abubuwa. Wani lokacin sai dai ya zo ya tadda an yi wani abu. Sannan wannan abun zai sa ya ƙara samun kuɗin da zai riƙa saving wasu abubuwa a nan gaba da zai iya gina wani babban kasuwanci da shi. So fa'ida ce mai kyau. In dai da halin yadda za a yi, Allah a basu. Za su suna taimakawa.
Suna taimaka sosai. A kan wannan maganar ke Prof, akwai wasu za ga ana cewa idan suka ga lokacin ritaya sai su haɗa baki da masu kula Aiwa wanda suke kula da ma'aikata masana, sai ga ko a ɗan ƙara ma shekaru kamar da ka faɗa, ko kuma a ɗauke ka a matsayin mai ba da shawara wani lokaci wanda za ka ringa shiga
Ma'aikata. Contract. Ko mai bada shawara ko kuma a baka aikin contract. Duk ana yin wannan. Wanda kuma abu ne ba bai kamata ba. Ya kamata tunda ka yi naka lokacin, ka gusa ka ba matasa su kuma su yi nasu. So amma za ka ga mu Najeriya, saboda muna tsoron ritaya, za ka ga kullun ka tafi haka ake. Za ka ga mutum ya yi ritaya kuma kullun ya dawo yana nan yana bin wannan ma'aikatar saboda bai san inda zai je ba. Ba wata sana'ar da ya gina ma kanshi. Yana nan yana ta doddofa dai don Allah a taimaka a ɗan bashi ko contract ne ko wani abu ya rage. So wanda
Prof, ba ga cewa wannan matsala ce ko in ce tsari ne na ƙasa wanda kuma za a iya gyara shi saboda inganta wa'annan ma'aikatan da yani aka yi amfani da lokacinsu da ƙarfinsu, yanzu kuma ƙarfin ya ƙare, kuma an san da cewa idan suka bar wannan ga yanayin da za su shiga.
To ai tsari ne, ba tsarin Allah muke bi ba. Tsarin gurguzu muke bi. Tunda muna bin tsarin gurguzu, ba ma bin tsarin Allah, kaga ba a san haƙƙin ɗan adam ba. Ba a san darajar ka ba. Saboda haka tsarin da duk za a yi, za a yi tsari ne wanda kai za ka cutu ba su ba. So saboda haka kuma duk yadda muka yi ba ma iya haɗa kanmu Mu ga cewa yau mu ce ma gwamnati mu ba ma son wannan tsari, ga yadda muke so mu yi. Duk yadda muka yi ba za mu iya yi ba saboda gwamnati ta fi ƙarfinmu, kuma ba mu da haɗin kan da za mu yi wannan, kuma ba mu da shugabannin da za su jagorance mu mu yi. Don shi ne kake ganin kullum abin baya yake ci, kullum baya yake ci. Su kai dai ma'aikaci ka zama bawa, bauta ce kan bauta. Ka yi bautar Allah, ka yi bautar gwamnati, ka yi bautar mata, ka yi bautar iyaye, ka yi bautar 'ya'ya. A haka za ka ƙara rayuwarka. So babu inda kake samu za ka samu sauƙi.
Kamar da suke cewa dai ma'aikaci maimakon a kira shi da bawa sai ake kiran shi ma'aikaci. Wasu kenan da suke maganin cewa ma'aikaci shi kamar bawa ne a inda yake aiki, saboda sai abun da aka ga dama, sai abun da aka ce mishi shi ne zai yi.
aka ce To ai ai haka ne.
Ya kake ga
Duk inda kake aiki, instruction wani na ce yana AC na bugun shi yana juyawa, sai dai ya baka instruction dole ka bi. To in ba Allah ba, wa yake ba mutum instruction ya bi? Kaga ka zama bauta kenan. So bauta ce nake maka, duk inda ka ga mutum na aiki to bauta ce kake, wani ne kake ma bauta. To
Amma wasu kuma suna ganin cewa akwai wurare wanda in ka je aiki, kamar yadda wani na saurare shi yake cewa da yana da nashi kamfani, yana aiki a cikin shi ka wanda yake ba da horarwa ga mutane masa. Ya je wata ma'aikata aka ɗauke shi aiki, ya ce a cikin wata 6 dukkan basukan da ake binsa ya je biya su. Don haka shi yana ganin cewa duk wanda yake cewa ma'aikaci bawa ne, yana faɗa ne kawai, ba daidai ba ne.
Sai ya kalli a wata 6n nan aikin da ƙwaƙwalwarsa ta yi, ita kuma sai ya auna ya gani. Da ƙwaƙwalwarsa da jikinsa, aikin da ya yi na wannan wata 6. Duk inda za ka samu wannan aikin da za a baka wannan albashin mai tsoka, to kai kuma abin da za ka saka sai ya ninka tunanin da za ka yi amfani da shi, sai ya ninka ninkin ba ninkin.
Amma a ƙarshe shi ko ya samu abubuwan da zai biya bukatunsa. Maimakon a ce ya je inda za a yi ta niƙa ƙwaƙwalwan taka kuma baka samu abun da kake buƙata ba.
Ya jira ya ga abin da zai ƙare daga gaba. Ai sai an zuƙe shi gaba ɗaya. Sai ya dawo yana ya gane cewa bai da wayo. Because tsari ne na capitalism. Idan suka ga kana da fikira, ai kila dalilin da yasa suka bashi wannan aikin dan sun ga cewa already yana da fikirar da zai iya yin nashi na kanshi. To tunda yana da wannan advantage, ai yana da advantage over wasu.
Bari a abun.
So domin su same shi su yi amfani da kwakwalwar shi, dole sai sun ɗaga albashin shi, kuɗin da zai samu.
Saboda a kawar da tunaninsa a kan wasu.
Yawwa. So in suka ɗaga albashin shi ya gani, sai ya ga wancan nashi aikin da yake yi ai bai bashi abin da yake yi. So kaga sai ya ce to ai ƙara ya je can ya yi da sauransu. To amma
Kuma da a ce wannan nashi ne na ƙashin kansa, kuma waɗansu ma suke aiki a ƙarƙashinsa.
Sai ya fi amfana da shi.
Ai ya fi ko da a ce abun.
Sai ya fi amfana da shi ba kaɗan ba. Ai ka tsaya ka gina kanka, ka gina. A kullum ana son a rayuwa ka zamana cewa kai kake ba wasu aiki ba kai ake ba ba. Ya zamana cewa kai a jikinka ake samu ba kai kake samu jikin wasu ba. Shine za ka yi rayuwa da za ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma al'umma, ka taimaka ma jama'a. So idan da za a samu ko ma'aikata a ce mutum biyu, mutum uku su riƙa saving, suna haɗa kawunansu su buɗe wani masana'anta wadda za su ɗauko wasu mutane suna yi. So ai ba ƙaramin fa'idantuwa za a yi ba. To amma dukkanmu mun lalace. Kullum kowane mu mun dogara ga albashi. In ba albashin nan ba, babu wani wanda zai iya cewa zai yana da wata hanyar da zai bi ya neman ma kansa abincin da zai ci.
Kuma za ga kuma dogara da albashin baya isa, sai ga an shiga wasu hanyoyi wanda ba haka ake so ba, wanda za ka je ka ringa ƙoƙarin inda za ka samu abin da za ka ƙara ma kanka.
wanda ba sa da
Saboda shi yasa za ka ga sau da yawa a ma'aikatu ba inganci a wurin aiki.
Wallahi babu.
Abun da ya shafi cin hanci, waye, rashawa duk ya shiga a ciki da kuma abun nan rashin gaskiya a ciki.
To ai tsarin aiki ne. Eh, tsarin aikin ne da aka tsara aikin ne. Saboda duka ba a gina zukatanmu Da mu yi aiki tsakani da Allah ba. Za ka tafi ofis ka samu mutum 10 a cikin ofis, a ciki ba zai wuce ka tadda mutum ɗaya ko biyu su suke aiki ba, duk sauran zaune suke. So kaga wannan abusing na intellectual ability da capacity na mutane ne. Sannan gashi muna da capacity constraint. Za ka ga tarin matasa, amma ka haɗa su gaba ɗaya babu mutum ɗaya da zai iya cire maka ya ce zai iya yin abu kaza. Wanda wannan ba ƙaramin naƙasu ba ne gare mu. So wayannan ko ɗaukar su kai ka ba su aikin gwamnati, sai dai su ƙare a ma'aikata suna zaune, banda hira ba abun da za su yi. To wanda ya je ofis yana hira, ya kake tsammanin ya za a iya saving kuɗi ya ce ya gina kanshi? Ai kaga zai yi wahala.
Rayuwansa.
So duka irin wannan dole sai mun dawo mun zauna mun sake ma kanmu lissafi na rayuwa. In ba haka ba, to ba mu haga komai ba ga lalacewa al'umma. Mu yanzu ƙarshenta da ɗan dama dama. So na gaba ga da son 'ya'ya da sauransu yayi yawa yanzu, ba mu san yaranmu na gaba wace rayuwa za su yi ba.
Me kake nufi da son 'ya'ya? Son 'ya'ya yana sa yara su sanin su lalace?
Su lalace mana. Ƙwarai da gaske.
Ta yaya?
A'a, ba gashi nan ba. Kai uwayenka sun nuna maka wannan son? Eh? A'a, ai ba a nuna maka wannan son ba. Kai tarbiyya aka ɗora ka a kai. Ba a ce ka tashi an ɗauki mota an baka ba, an ɗauki kuɗi an baka, komai sai dai a yi maka. Wani abun sai dai a nuna maka ka je ka yi.
Ya tuna lokacin da zan baro Nijar in zo Najeriya. Ka san ana cewa ai Najeriya yankan kanu ake yi, ana sace mutane, ana maida ka abun nan doya, a sace ka.
Doya da sauransu.
Amma da haka aka ce to tun da dai gashi namiji ne da sauransu kawai tafi. Da na gama Najeriya na dawo na ce to zan tafi Sudan. Hai! Sudan kuma Sudan da ake fama da yaƙi.
Kuma dai.
Aka ce to wanda ya dawo daga Najeriya da ya ce zai tafi Sudan yalla. Kaga kenan ya tsallake wannan yana taimakawa wajen ƙara gina da abun nan.
To yanzu Yauwa, kaga yanzu ga wannan tsarin da ba a yi maka gatan da aka baka ƙarfin gwiwa ka tafi ba. Aka nuna maka so da cewa ba a so ka ɗaga ka je ka wahala.
Eh.
To kaga da zaman da za ka yi gida da yanzu baka cimma wannan burin da kake ba. Ƙarshenta da yanzu wata rayuwa kake can mara daɗi da sauransu, sai ka zauna ka jira an baka. To duk irin abubuwan da suke faruwa da mu kenan. So ba ma gina rayuwanmu kan mu zamana cewa mutane ne wanda muke da fikira wadda za mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu mu sarrafa abu, mu nemi kuɗi da ita. Ba ma yi. Sai dai kawai kullum muna jiran a ba mu, kullum muna jiran a ba mu. To kaga ko wannan shi ya shiga cikin jikinmu har mu je mu fara aiki, gashi muna samun albashin ba mu san yadda za mu sarrafa albashinmu ba.
Sarrafa shi ba.
A haka za mu yi ta yi muna ta yi saboda kullum mun san za a ba mu albashi. Har lokacin aikin mu ya zo mu gama aiki ka dawo gida, wannan zaman dai shi za ka ci gaba da yi, ba wani abu.
Saboda ka san cewa duk wata ga abun da zai zo maka, don haka shi kenan kuma ka dogara da shi, ba za ka iya motsawa ba.
Yauwa. To Ba za ka iya motsawa ba. Kuma abun nan ka san ba isar ka yake ba. Amma ba za ka yi ma kanka wani tunani, shin me ya kamata in yi? A'a, noma ne zan yi. A'a, kiwo ne zan yi. Ko me zan yi? Akwai mutumin da na san da cewa duk wata in ya ɗauki albashi, kafin ya yi buƙatunsa, wallahi kara yake fara tafiya wajen sai da dabbobi. Zai sari dabbobi guda uku, huɗu da kuɗin albashinsa. Ka fahimta ko? So in a cinikin da zai yi wannan ranar ta wannan kasuwar, sai ya ga ya kusan ninka masa albashinsa.
Sai zama
Sai ya dawo ya yi biya buƙatunsa, ragowar kuɗin kuma ya ci gaba da amfani da su kafin wani wata ya zo.
Prof, a nan shi wani yana ganin cewa maimakon ya je ya yi amfani da wannan kuɗin, ya sa su ya juya su, kuma shi ku ya ci bashin mutane. Haƙƙin mutane ne yake a kan shi, da ya kamata a ce ya fara biya kafin ya zo ya ga abin da ya rage.
biya Sannan ya je. To ai kaga wannan wani abu ne da yake sirri.
Yauwa.
Ba mu san da wannan ba. Amma ga ƙa'ida, in ƙa'ida zai bi, ai kamata ya ka fara biyan bashin da ake bin ka kafin ka ma fara sarrafa kuɗin. Amma shi wannan ina maka magana, wallahi yana rayuwa ingantacciya.
Saboda a wani lokacin in yana gaya mana cewa idan ya ɗauki naira 120,000 ɗin nan nashi, ya je zai iya sayan akuya kamar guda biyar, shida. So wallahi ya ce akuya ɗaya wata sai ya samu 5,000, wata ya samu 3,000 A kai.
A kai.
Ya ce a ranar da in ya sai da awakin nan guda biyar, ya ce sai ya ga ya samu wata 20,000, 25,000 sama.
Kenan yana ɗaukowa albashi sai ya je so kuma yana siya sai ya je ya kai kasuwa.
Sai ya je Sai ya saida. Ai abun da yake in yau misali aka samu albashi kamar yau Talata. So gobe kaga nan kusa muna da kasuwar Rimin Gado. To gobe da sassafe zai je kasuwar Rimin Gado. Mutanen da suka fara kawo dabbobi sai ya tare su, sai ya saya. Ko da azahar za ta yi, duka waɗanda suke kawowa sun gama kawowa.
Sun gama kawo, eh.
So kaga su kuma daga nan sai ya ɗora tashi riba. Kafin kasuwar ta watse sai ya ga ya yi cinikin da ya ce daga nan zai so kayan abincinsa a kasuwa da wannan ribar.
Salam.
Ya ce sai wani lokacin wannan ribar tana saya masa kusan kashi 70 na kayan abincin da yake saya a gidan shi.
Ya salam.
Sannan kuma ya dawo yana da raguwa. Sai ya ce sai ya ga wani watan ko da zai zo ba zai rasa 20,000 da a aji ba.
A aji.
So kaga duk dubara ce.
Ya salam. Lallai ina ganin masu kallo da sauraro ga wata sata ansa nan da haka. Ai jama'a, akwai abubuwan da idan ka cire girman kai da sauransu da ɗaukar kai, za ka iya abubuwa sosai. Gaskiya wannan yana da ko a ce masan in ba za ka iya zuwa ka sayi dabba ba. Masalan pure water ko kayan abinci.
Ga kayan abinci.
Musamman za ga kaman ruwa su da ana buƙatan su, ana shan su masalan. In ka je ka siyo, ka sayar kai tsaye kawai ka abun nan sai ka
To ai kaga pure water sana'arsa ni na yi. Na ga na buɗe shago. Na sayi cold room. Ina karɓar pure water jaka 100, leda 100. A lokacin tun tana naira 40 40. Amma duk guda ɗaya in an sa ta yi sanyi, zan saida ta a naira 100. Zan samu ribar naira 40. Almajiran da muka ɗora ma suke saidawa za su samu duk jaka suna da naira 20.
Ya salam.
So misali yanzu ana saida jaka pure water yanzu naira 100. Jaka 100 naira 10,000. So in ka saida ta, za ka saida ta naira 50, 150. So duk jaka ɗaya ka samu naira 50. Naira 50 so 100. Ka kana da 5,000 ko? To a rana, a ɗaya rana. So tana da riba, illa dai kawai kamar yadda na faɗa maka muna rena sana'a ne.
Wallahi.
Muna rena sana'a.
Rena da kuma yani rashin haƙuri da rashin son jira. Ana son a yi da wuri-wuri kawai a abun da a gama.
Kowa yana son ya yi kuɗi da wuri. Yawwa, to shine kuma sai in ƙara maka da cewa wannan gaugawar da muke ko shine wani bature yake cewa idan kana son ka zama successful a kwana ɗaya, to ba zai yiwu ba. In kana son ka zama successful a shekara ɗaya, to ba zai yiwu ba.
Da shekara ɗaya Prof,
Ba zai yiwu ba. Baka da lokacin da za ka yi tanadin da yanzu misali kamar ƙididdigar da muka yi ɗazu ta mutum ya aje 5,000 duk wata, dubu sittin.
Ta mai biyar. Yana 60,000, eh.
To shekara ta ƙare ai.
Ta ƙare.
To ya za a yi ka zama successful?
Musamman
Baka ma yi investing ɗin kuɗin ba.
Za ga lokaci yanzu ma gudu yake.
Lokaci ya riga ya gudu. So amma shine ya ce in kana son ka kace kana son ka zama successful a shekara 10, ya ce wannan yana yi sosai yake
Ma'ana in kana son ka ci nasara a cikin abubuwanka,
a rayuwa, to ka ba kanka plan na shekara 10, sai ka fara daga yau.
Kakka takura abin ta yadda ba za ka iya yin abubuwa ba.
Yawwa. So kaga misali in ka ce shekara 10, sai in ce maka ina son in fara sai da kayayyaki a shago. Amma ina son kafin nan zuwa shekara 10 ya tabbatar da cewa ina da shagona da kayana da komai ya cika. So zan fara daga yau. In ma 5,000 5,000 nake ajiyewa, duk shekara ina da 60,000. Duk inda na ɗauki shekara 5 ina da 300,000. 300,000 ka ko gaso za ta siya mana dila ko ta shadda ko ta wani abu, za ta sai mana kaya.
Sosai. Kwarai.
So kaga duk inda na ƙara wata shekara 2, 60,000 sau biyu, 120,000. Ina da kuɗin da zan kama shago na 80,000 ko na 100,000. So to kaga in ka gina, ko da zaka kai wannan shekara 10, ka riga ka sa kayanka, kana da komai, kaga ka zama successful a wannan ɓangare na rayuwa.
Salam.
Illa dai ciniki kawai kake jira. Amma sai ka sa planning ko? Sannan ya ce sai ka yi planning ɗin rayuwarka da za ka kasance maka a cikin shekara 10. Shekara ta farko me za ka yi, shekara ta biyu me za ka yi, shekara ta uku me za ka yi, shekara ta huɗu ka riga ka gama sa kaya, shekara ta biyar ka fara samun ciniki. So ko da za ka kai shekara 10, ka riga ka fito, jama'a sun san ka, kowa ya san sana'arka, sannan kuma ka fara fahimtar wani abu daga cikin shekarar da
Za ga mu yanzu a irin hanyoyin nan na intanet da za a ce maka ka zuba 10,000 ka samu 100,000.
To, kaga ai an ɗauko hanyar rushewa.
Ana so shi ake cewa Duk abun da aka ce wai za ka yi kuɗi a cikin 'yan kwanaki, to abun nan akwai damuwa a ciki.
ban tsoro, Akwai ban tsoro tare da lamarin. Kamar yadda Hausawa suke cewa, gaugawa ba ta kunu.
Ba ta kunun dusa.
Dole a bar shi ya nuna.
Ya salam.
So kaga
Tai Prof, ni duk wanda ma ya fi nufi tausaya ma anan shine ma'aikaci na abun nan na cibiyoyi ko in ce kamfanoni masu zaman kansu. Tunda shi Allah na tuba, in lokacin nashi ya ƙare, sai ɗan abun da aka ga cewa ya dace shine za a ɗauka a bashi.
aka ga dama aka bashi.
To shi ya kake ganin yanayin shi, ko in ce wani shawarwari za ka bashi saboda ya tanadi wannan shekarun da za su zo? A ƙari akan abun da ka faɗa.
To, abun da Abun da zan iya cewa a nan wayanda suke aiki a private sector ko kamfanunnuka shine akwai wani sirri, sirri ne da yake tattare da albashi. Idan da albashi za ka ce ka gina rayuwarka, ba za ta ginu ba. Saboda me? Saboda shi albashi baya ƙaruwa kullum. Sai an ɗauki shekara sannan ɗan kaɗan zai ƙaru. To kaga in akan shi zaka gina rayuwarka, to
Wani ma sai ka ƙara matsayi ake ƙara maka.
Matsayi. Yawwa. So tun da albashinka baya raguwa, to idan har kana so ka gina rayuwarka, to sai dai ka rage expenditure ka. Idan ka rage expenditure ka, Ka rage abubuwan da kake kashewa da sauransu.
Me kake nufi da abun nan?
In misali a ce kana shan shayi da madara da ƙwai, to ka rage ƙwai ko ka rage madara, ko kuma ka bar wannan tsarin ka dawo ka riƙa shan koko da ƙosai.
Ƙwai. Koko da ƙosai, eh.
So idan ka rage wannan spending ɗinka, to abin da ka rage sai kuma ka dawo kana saving ɗin shi. Shi kaɗai ne hanyar da za ka iya sa kuɗinka su ƙaru ko ka tara su har ka kai fagen gacin da za ka iya investing ɗinsu. Amma in ba haka ba, wallahi zai yi wahala. Zai yi wahala ga mai albashi, tunda albashin nan baya ƙaruwa. Yanzu sai ka duba shekara nawa rabon da a ce an ƙara ma ɗan Najeriya albashi.
Sai yanzu da ake ta fafutuka a samu a kai mafi ƙaranci.
Yanzu abun da ka saya, abun da ake baka shekara 5. Shekara 5 baya nawa buhun shinkafa yake? Yanzu kuma fa. So kaga inda albashi zaka gina rayuwarka ba za ta ginu ba, sai dai ka gina ramin mutuwarka da albashi.
Dama an ce zai ka mutu kenan.
So Yawwa, dole sai ka samu wata hanya wadda za ka ƙoƙari ka ƙara ma albashinka samun ka yawa. Saboda income ɗinka za ka iya ƙara shi ba sai ta hanyar albashi ba. Za ka iya rage abun da kake kashewa, ka yi saving, ka yi investing don ka ƙara ma kanka income. Don albashi shi baya ƙaruwa, ba kullum yake ƙaruwa ba. Sai an ɗauki dogon lokaci da sauransu.
Ya ɗau lokaci.
So kaga in ka ce za ka dogara ga albashi, to rayuwar da kake ba za ta inganta ba. Saboda kana ji kana gani wasu abubuwa ba za ka iya yin su ba. Kana ji kana gani yaronka zai tafi makaranta, ba za ka iya biya mishi makaranta ba. Kana ji kana gani yaronka baya da lafiya, ba za ka iya biya mishi ba. Kana ji kana gani mahaifinka yana buƙatar taimako, ba za ka iya taimaka mishi ba. So dole ma'aikata sai mun tashi.
Shi yasa sai ga cewa ana cewa kai ma'aikaci ne.
Musamman in aka kamar kana aiki a wani babban kamfani, sai ai ta ce ina kuɗin da Kake samu.
yake samu. To.
Sai kaman wani mako ne da shi baya abun nan.
Wani mako ba To babu kowa ya sani ba. Saboda in dai zaka ɗan yi wanka, ka sa riga ka bata koɗe ba, bata yage ba, ka fito, in kana da mota ka tuka mota ka tafi, Babu wanda ya san motar ka akan danja take ko yaya take.
Ka tuƙa ta.
Ka gani, kowa zai ga cewa lafiya lau kana cikin faraga.
Kenan a nan Prof, a cikin abin da ya shafi rage kashe kuɗi, kenan idan kana da masan in kana da mota, saboda shan mai za ka iya aje ta ka ɗau mashin masalan.
A to Yanzu ba gashi kowa ya aje ta don dole ba. Yanzu kashi 40 ko 50 na mutane sun aje motoci. Saboda me? Saboda albashin ka bai karu ba, tsadar rayuwa ta karu.
Tsadar Ta karu.
So kaga babu wanda ya baka shawara da cewa ka rage spending ɗinka. Kai da kanka ka ga cewa ba zai yiwu gare ka ba, ka aje. To yanzu da ka aje, ka ce ka daina hawa mota, ka daina zuba mata mai, sai ka kalla nawa kake kashewa ka zuba ma motar ka mai. Sai waɗannan kuɗin, tunda za ka ci gaba da rayuwarka, sai ka aji, sai ka riƙa saving ɗinsu. Idan ka tara su suka kai wani munzali, sai ka ɗauke su, sai ka investing, ka samu wata sana'a ƴar ƙarama ka riƙa yi. Ka gama.
Ai, to.
Yanzu ko burodi ka ce za ka saida a unguwarku, ka samu jarin ₦20,000 ko 30, ka riƙa karɓo biredi mai kyau daga gidajen biredi, ka zo kana ajiyewa ƙofar gida. Wallahi da yawa duk maƙotanka za su daina so burodi, in za su dawo gida za su riƙa saya gare ka.
Za su ce
So kuma za ka ga cewa duk biredin da ake saidawa 700, za ka ga ana samun ₦100 ko 150 a kan shi. So za ka ga cewa idan za ka rage girman kai ka aje shi don kana ma'aikaci, kana waɗannan ƙananan sana'o'in, a kullum za su baka abin da za ka yi cefane, abin da za ka biya mota ka tafi wajen aiki. To ko albashinka ya zo, sai dai ka sa shi ta wani babban hidima da za ka yi da sauransu.
Ta wani Ta Prof, ana cewa musamman ga ma'aikata wanda suke ma'aikatan gwamnati, idan suka gama aiki akwai abin da za a ringa ba su duk wata da ake ce ma pension. Shi ba ganin cewa abu ne wanda shi ma zai iya ɗan riƙe ka zuwa
Pension ɗinka ba zai riƙe ka ba. Tunda kamar yadda suke cewa basic salary ka za a baka, babu allowances. So in misali basic kana ɗauka albashin 150,000, basic ɗin albashin ka da ƙyanin ya wuce 70,000.
Ai.
To can da kana karɓar 150,000, yanzu an dawo ana baka 70,000.
Saba'in.
To yanzu ga tsarin ma da aka kawo, ga tsarin da aka kawo na wannan pension na abu.
Lalurorinka ba su ragu ba.
So baka ma samun wannan. Saboda yanzu wannan tsarin na je ka mutu ne. Ka gama tara kuɗi, in an zo ba za a baka kuɗinka da yadda ake baka ba. Sai dai a riƙa gutsutsura maka shi, bai biya maka buƙatar ka ba. Shi baka samu kuɗin da ka ce ka ɗauka ka sayi gida ko ka investment ba. So at the end of the day sai ga haka zaka lalace, baka amfani kuɗinka na ritaya.
Amma shi a nan masan yana da bambanci tsakanin federal da kuma state masalan wajen.
Ko state government duka kusan irin tsarin suke. Duk kusan tsari ɗaya suke bi.
Amma wasu suna ganin cewa na federal ya fi, an fi samun shi a bisa kan state. Saboda state ana ganin kamar wani lokaci ba a cika ba a cika ba da shi a kan lokaci ba.
Wallahi babu wani samu. Wallahi babu wani samu. Don yanzu kaga a federal na san wanda suka yi ritaya. Sun yi ritaya, sai da suka yi shekara ɗaya naira ɗaya ba a basu ba.
Prof, ina kaɗan ƙara matsa saboda sautin naka ya ƙara fitowa.
So ina ganin cewa sun fi shekara ɗaya zaune. Ni kaina akwai wanda na sani sai da ya shekara ɗaya da watanni naira guda bai samu ba. To wannan wace rayuwa ce? Yana da iyali, yana da 'yan uwa, babu albashi, babu fensho, babu gratuity, sai da aka shekara ɗaya ba ba shi komai ba.
Wallahi.
Wani tsari ne?
Kaga in ba a yi irin duk abubuwan da ka faɗa tanadi ba, sai a zo a shiga wani kuma in ba in aka yi samu sauƙi ma, aka ɗan samu dama dama dama, yara sun taso masalan, sun ɗan fara aiki, kaga sai su ci gaba da abun nan.
To in babu tanadi, sai a shiga matsala ba kaɗan To wanda suka yi tunani suka gina yaran kenan. Sannan rashin tarbiyya da babu, ai wani za ka ga 'ya'yan suna aiki amma ba za su iya taimaka mashi ba. So ya danganta daga tsarin da mutum yawa kan shi na rayuwa.
Ta Prof, ma'aikaci wanda Allah ya masa cika masa yana aiki, shi ma yana da daman da zai iya amfana da fensho?
Eh, yana da dama.
Masa iyalinsa.
Akwai kuɗin sallamarsa da za a bashi. Za a bashi duk haƙƙinsa da ake ba da, za a ba da. Amma kafin haƙƙin ya fito ne sai an ɗauki lokaci.
Shi ne
Shi ne matsalolin da muke fama da ritaya da mutuwa duka sai baba ta gani.
Sai baba ta.
Kafin sai ga an ɗauki dogon lokaci har sai iyalin mutum sun kai ga suna roƙo, sun fara tagayyara. In mutum ya mutu.
Ko kuma za wasu suna cewa ma idan kana son abun ya fito sai ka ɗan bi wasu hanyoyi, ka ɗan ba da ɗan cin hanci, ka abun nan ihsani zai
Dole sai ka bi hanyoyi. ihsani, kamar yadda suka cewa in za mu saka ya sai ka ba da ihsani.
sai ihsani,
So kaga duka abu ne wanda bai kamata ba. Kamata yayi a ce a tsari na inganci a ce yau ka yi ritaya, ko kuma tun da ka ba da notice na wata 3 za ka yi ritaya, a watan na uku yana cika kana ritaya, a watan da ka kai baka da albashi, a ce a lokacin kuɗinka sun fito. So kaga in wani tsari ne kake da shi na rayuwa, za ka ɗauki kuɗinka ka gina su ta kan wannan tsari.
Musamman
Amma kuma ina maka magana, ba dubara ce ba ka ce wai ka jira kuɗin ritaya ka da su za ka fara kasuwanci.
Ka tsaya jira.
To ba ƙaramin ganganci ne ba, saboda a lokacin da kuɗin za su zo, na ɗaya dai baka saba samun kuɗi, misali tun da kake baka taɓa riƙe miliyan 5 ba, an zo an baka miliyan 5 ka yi ritaya, wani sai ya gigice ya rasa me zai da ita. Wani kuɗin sai su ruɗe shi, sai ya ga kamar kuɗin ba za su ƙare ba.
Sai je ta ci.
To sai ya ga kafin a ce ya gina wata sana'a, kuɗin sun lalace, ya dawo baya. So abin da ya fi kyautuwa ga ma'aikaci, tun ranar da ka shiga a ce ka fara tanadi ma kanka wata sana'a ko wani aiki wanda za ka fara ginawa a lokacin da ka gama aikinka. Kana fita daga aikin gwamnati ko aikin kamfani, ƙafarka ta hagu da za ta fita already tana ta shiga cikin wajen kasuwancinka. Ta damar ɗauko tsallakowa za ta yi ta same ka can ka ci gaba da rayuwarka.
Kawai.
So kaga irin wannan, ko ka tashi da safe ka san kana da inda za ka. To wannan damuwar da za ka shiga saboda baka da expectation, baka da wurin zuwa, kaga ka kuranye mata. Saboda haka a lokacin da kuɗinka na ritaya suka zo, so ka san yadda za ka yi ka bunƙasa. Ba farawa za ka yi, bunƙasa sana'a ka za ka yi da sauransu. To shine za ka samu nasara ingantacciya a rayuwarka.
Wane tsari ya kamata a ce hukumominmu sun gyara saboda su ƙoƙarin inganta ma'aikaci wanda idan ya zo tunanin shi duk zai tattaru a wuri ɗaya saboda ya yi abun da ake buƙata a wajensa a matsayinsa na ma'aikaci a ma'aikata?
So gaskiya a halin da Najeriya take ciki, ga ma'aikaci abin da za a fara ɗoka da za a fara gyarawa na farko shine albashi. Saboda shine tushen komai. Duk abin da za ka gyara, in baka gyara albashi ba to akwai naƙasu.
Amma wani lokaci kuna ce albashin, ya kake ganin ya kamata a ce ya kai wanda za a ce eh ya gyaru?
To ya danganta. Ko ba gaskiya ba. Buƙata buƙata ce.
Na Prof, ina son ka dinga.
Okay.
Eh, saboda sauti.
Yauwa, buƙata buƙata ce. Yanzu ni kaga ga buƙata ta, zan iya cewa adalcin da zaka wa ma'aikacin Najeriya a halin da ake ciki yanzu, a ce ka bashi albashin da aƙalla mataki na farko da zai ishe shi, aƙalla ka ce ka ba ƙaramin ma'aikaci na mataki na farko ₦200,000. Aƙalla mafi ƙaranci a yanayin da ƙasarmu take ciki.
Ba ma maganan 30,000.
A maganar 30,000 ko rabin buhun shinkafa ba za ta sai mashi ba. Masara yanzu nawa kwano yake? 1,500 kwano yake. Yanzu buhun masara wajen 50,000 yake. Kalli abubuwan da za ka haɗa ka ce kafin a sarrafa ta a ci. To ka ba mutum 30,000, 30,000 ko iyakaci ya sai mishi kwano 20. So kwano 20 ina
Ga ta kuma ba ita ɗaya zai ci ba.
Ina itace, ina kayan miya, sannan ina zai samu kuɗin da zai tafi asibiti, zai tafi makarantar yara da sauransu.
Kuɗin makarantar yara da sauransu, abubuwan yau da kullum.
So kaga a ƙaranci kenan, ita ce ake ganin cewa wai ta talaka ce. To yanzu ma shinkafa har ta fi masara sauƙi.
So kaga in dai ba wannan albashin ba, to gaskiya talaka ko ma'aikaci sai dai kawai mu ci gaba da haƙuri a tarakawa. Wanda Allah ya taimaka ya samu wata sana'a yana yi, shi kenan.
Samu wasu abubuwa da za a haɗa.
Wanda kuma bai samu ba, to sai dai kai ta jira, in ka samu dama ka saci kuɗin gwamnati ko kuma wani abu.
To Allah ya kyauta.
Ƙara. Amin, amin.
Allah ya kyauta. Tayyib, Prof, su masu kamfanoni masalan masu zaman kansu. Su ko wani kira za ka yi musu?
So su ma ina kira daga masu kamfanonin private sector, su ma ya kamata su duba irin wahalar da ma'aikatansu suke, su dubi irin ribar da suke samu, su ma aƙalla su ga cewa sun ba ma'aikatansu kwatankwacin irin albashin da ma'aikatan nan gwamnati za su ba da. Saboda me? Saboda wani lokacin ma'aikatu masu zaman kansu har sun fi gwamnati ma samun riba da sauransu, saboda riba ita ta kawo su. To tunda suna samun riba, ya kamata su ƙara kyautata ma ma'aikatansu, saboda wannan matsaloli na rayuwa da ake ciki ya zamana su samu su kuranye daga gare su. Kuma wannan shi zai ba ma'aikatansu ƙarfin gwiwa da za su jajirce su yi aiki tsakani da Allah, wanda zai sa su ƙara samun riba ninkin ba ninkin.
Tayyib, idan na zo na yi ritaya, za a ga dole rayuwan za ta canza ba kamar yadda aka saba.
Haka.
So za a ga wani lokaci iyali ana fahimtan yanayin da aka shiga, wasu kuma ba sa fahimta. Sai su ga cewa rayuwan da ake yi a can da ita ya kamata kuma a yi.
Haka.
Su wane jan hankali suka ja musu rayuwar da ya kamata a can?
Eh to, kaga kamar irin ɗan training ɗin da muke badawa a duk lokacin da na je ina ɗan ba da consultancy na harkar retirement. So ina gaya ma mutanen da za su zo wajen training ɗin su riƙa zuwa da iyalansu wajen training ɗin, saboda duka abubuwan da ake faɗa ba wai gare su ne ba, su da za su tafi ritaya har iyalansu su ji. Saboda wata rayuwa ce za ka shiga, abun da kake samu da yanzu ka same shi ka samu rabin shi. So therefore abubuwan da suke yi ci da waye-waye dole sai sun rage. Dole sai an yi managing rayuwa, rayuwa ba irin ta dace ba. So dole sai an yi musu faɗakarwa. Saboda in babu wannan faɗakarwar, to gaskiya za ka ga da yawa wasu aurarraki na mutuwa, ana ta samun matsaloli a gidaje. Kuma kamar yadda na ce daga baya, nake gaya maka da cewa a lokacin da kake cikin ganiyar aikinka kake ɗan samun faraga, so ka yi ƙoƙari ka gina iyalinka. Ka gina matarka, ka sama mata jari, ko baka bata ta yi aiki ba. Idan ka sama mata ɗan wani jari, 'yan ƙaramar sana'a tana yi, so a haka, a haka, a haka kana ƙara samu, kana ƙara mata. So za ka kai har lokacin da za ka ga cewa ta zama independent. So wannan lokacin kuma a lokacin da ka yi ritaya, ita kuma ta riga ta bunƙasa. Za ka ga duk sauran abubuwa za ta ɗauki nauyinku hankali kwance ba tare da wani tashin hankali ba. Amma wanda suke kuskure, wanda suke ganin cewa kamar wahala ce matansu suna kasuwanci ko suna wani abu, to su kuma ba za su gane wannan kuskure ba ne ba sai sun yi ritaya sun zo, abun da suke ba matan ba sa iya ba su. Kuma ka san mace da ita da ƙaramin yaro duka ɗaya, ba ta san babu ba.
Su zo Duka?
A to, ba duka ba, wasu daga cikinsu ba ta san babu ba. Idan ka saba bata, dole ka bata. Ranar da bata baka ba, baka bata ba, to za ka ga ɓacin rai.
Sai ta yi kuka.
To kaga kuma ita kuma ritaya bata san wannan ba, tunda baka da shi kuma baka da inda za ka samu. To don shi ne yana da kyau magidanta su yi ƙoƙari su ɗora matansu kan wata turba wadda aƙalla za ta taimake su, ko da family business ne su kafa tare da su da 'ya'yan, a riƙa sarrafa wani abu wanda zai taimaka ma a rayuwarsu.
Musamman su ma yara masu tasowa yana buƙatan su ma a ƙara ɗora su a kan turba saboda zuwan irin wannan rana.
ɗora su Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske akwai wannan. Tunda ni na gaya maka ina ɗan yin wannan. Yanzu kaga akwai yaran da nake sayan kaza 100 ƙanana in ba su kuɗin kiwo.
Wannan gida.
Yaran gida. So za ka ga yaro in ya yi sa kaza 100 ta yi sati 5. So in Allah ya yarda za ka ga ya samu 20,000 ko abun da ya fi haka in aka fidda aka saida.
Masha Allah.
So akwai hanyoyi da dama da za ka
Prof bai da Tension ɗin ritaya?
A'a, ni gaskiya bana da tension ɗin ritaya. Gaskiya bana da tension ɗin ritaya. In dai Allah ya ajiye mani abun da nake ƙoƙari nake ginawa.
Alhamdulillah.
Dan noman da nake ya ishe ni.
Alhamdulillah.
Yauwa. Da ɗan noman da nake da ɗan kiwon da nake ya ishe ni, kuma abun da za su bani a wata ya fi abun da nake samu a aikina.
Ya kamata a ce Ya salam. Ta haka 'Yan uwa masu kallo da sauraro, ina ganin kamar za a ce kofan ba da shawarwari da sauransu a wurin Prof buɗe take.
So, alhamdulillah.
Duk wanda ya ga yana buƙata da haka zai iya tuntuɓan Prof saboda a ba shi shawarwari ya kamata a ce ya tanada rayuwansa kafin ranar ritaya ta zo ta aje aiki saboda rayuwansa ta inganta. To amma Prof, kafin mu rufe, ma'aikatu masu kula da pension, so da yawa ana kuka da su da cewa ba su fitar da abun a cikin lokacin da ya dace. Musamman kaga idan aka lura da yanayin mutum, mutum ne ya bar aiki, kaga kuma wannan da shi kawai ya dogara ga waɗanda dai suka dogara da shi kenan, tunda za a samu da yawa wanda za a ce suna da wasu abubuwa da suke. Su wani jan hankali za ka yi musu da kuma tsarin da ya kamata a ce a yi saboda a inganta wannan abubuwa kar a dinga samun matsaloli a wajen?
To, kaga dai na farko da federal government ko state government su suke kula da harkar pension. So daga baya kuma sai aka cire ta daga wajen suka cire, sai aka shigo da private sector, kamfanunnuka suka shigo suke wannan tsari. Kamfanunnukan nan kuma su kuma suna kula da kuɗin nan domin su samu riba ne. So to kaga duk wanda yake juya kuɗi ya samu riba, zai yi wahala ka iya bashi ƙa'idajjen lokaci gajartacce ka ce ya dakatar da kila kuɗin nan an ɗauka an ba wani bashi ya je na juya.
Kuɗin pension sai a
Juya su ake. Juya shi ake yanzu ga tsarin da ake tafiya. So kaga dole sai sun ɗauki lokaci an ga profit ya shigo ko wani abu ya shigo, sannan a fara preparations na a biya mutum. So ni ga nawa, da gwamnati za ta canza tsari ta taimaka ma mutum yadda ake yi sauran ƙasashen duniya. Ga gwamnati take yi ita ta san kana gani, ka san in ka gama aiki ga abin da kake da shi, ka san ranar da za a baka. Yanzu misali in ka ɗauki gwamnatin Turkiya, daga ranar da ka shiga aiki zuwa ranar da ka bar aiki, ka san abin da za ka samu, ka san ranar da za ka iya zuwa ka cire kuɗinka na pension da sauransu. Saboda suna da wannan e-governance platform, komai za ka ga abubuwan da yake tafiya. In shekara 10 kake so za ka yi aiki, za ka takata, za ka ga abun da za a biya ka kuɗinka. So da gwamnatinmu ta Najeriya za ta dawo ta ɗauki hukumar nan ta pension ta yi mata garan bawul, a kawo tsari mai kyau da mutum yana ƙarewa ba zai yi wata guda ba haƙunan shi za su fito. To gaskiya da wannan shine zai rage ma masu ritaya raɗaɗi. Amma in ba haka ba, gaskiya har yanzu dai akwai rina a kaba.
Ita Prof, a ƙarshe dai ƙarshen tika tika tik, ma'aikacin ne da yake har yanzu dai a kan shi ne muke saboda ƙoƙarin sama masa mafita da ba shawarwari. Ina ganin a ƙarshen da shi kuma za mu rufe wannan shiri, shi wace shawara za ka ba shi, wani kira za ka yi masa kafin wannan rana ta zo masa ta ritaya?
Shawarar da zan ba da da kuma kiran da zan wa duk wani ma'aikaci wanda ya dogara ga cewa albashi shine hanyar da zai samu kuɗin abun da zai ɓatar. So ina ba su shawarar da kada ma'aikaci ya ce ya dogara daga albashi. Ya yi ƙoƙari ko yaya ne ya riƙa tsakurar wani abu daga cikin albashin domin ya riƙa ajiyewa ko Ta yaya ne ya juya ya samu wata sana'ar da zai saka, ko kuma ya gina matarsa ko ya gina 'ya'yansa, ya ba su ɗan wani abu da za su riƙa sayowa suna sayarwa, ko kuma ya ɗauki sana'ar noma.
Ko ta yaya?
In kana ma'aikaci mai ƙaramin albashi, to ka ƙara da noma. Duk da dai noman shi ma ba baya ba, yana buƙatar kuɗi, amma akwai hanyoyi da dama da za ka ɗan rage ma kanka raɗaɗin wannan ta noma. Saboda ni kaga ina noma gaskiya ba kaɗan ba. Kuma noman nan yana taimako na. Ni na ga fa'idar shi.
Fa musamman za a ce lokacin da aka shiga yanayin yajin aiki, ba aiki ba albashi.
Yajin aiki. To kaga In ban da harkar noman nan da ɗan wasu abubuwa da mutum yake yi, da ma jin jikin da za ka yi da ba haka ba ne ba. So gaskiya ina ba su shawara da ka nemi abun da za ka yi, ka nemi sana'a yi, sannan ka nemi wani abu da zai riƙa kawo maka ƙarin abun da za ka riƙa ɗaukan ɗawainiyar iyalinka da sauransu. Sannan a lokacin da ka fara aiki, to ka tabbatar da cewa ka fara koyon wata sana'a. Zan ƙara maimaitawa kamar Jack Ma da ya ce, a lokacin da ka fara aiki, ka yi ƙoƙari ka nemi mai gidan da za ka koyi wata hanyar kasuwanci ta wajensa saboda ka tsayu da kanka. Amma in ka ce za ka riƙa bin mai gida kullum, ka je ka gaishe shi, ka abun nan ka tafi, ba abun da kake koyo, wannan daga ƙarshe za ka koyi tumasanci ne.
Wani lokaci masu gidajen ne kuma ake ganin ba su cika ba yaransu kulawa ta yadda za su iya yaye su wani lokaci su zauna da san su fi so ko da yaushe yana ƙarƙashin shi yana
To, ai shi ne na ce maka ka nemi wanda za ka koyi wani abu a wajensa, ba wanda zai riƙe kai mai da kai kamar bawansa ba. Saboda ka koyi sana'a wajen mai gidanka, to shi ne mafi a'ala. So that a lokacin da ka ƙara turawa a aikinka, ka fara aiwatar da wannan sana'a, ka ga ya ingancinta yake. So daga nan sai ka iya riƙe kanka daga sauransu. Amma dogara ga albashi ita kaɗai, to gaskiya ba abin da ya kamata mu dogara gare shi ba ne ba.
To Prof, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara ilimi da kuma hikima da basira.
Amin, amin.
Ta yan uwa masu kallo da kuma sauraro, nan muka dakata a cikin wannan shiri. Muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da abin da muka ji. Abubuwa ne da aka yi bayani wanda za su ƙara gina mutum, wanda kuma in kun lura mun mai da hankali sosai akan ma'aikata, saboda kamar yadda Prof ya faɗa, albashi ba kullum yake ƙaruwa ba kaman kuɗin ɗan kasuwa wanda shi dama yana jujjuyawa ko da wani lokaci naira tana shigowa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da abin da muka ji. Muna ƙara tuna muku cewa za ku iya bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma YouTube, inda za ku iya kallon wannan shiri da sunan Rumfar Africa Podcast ko kuma AD Plus Hausa. Idan kuka je, ku yi ƙoƙari ku kasance ɗaya daga cikin family ɗin wannan shiri, saboda duk lokacin da aka yi sabon shiri a sanar da ku, musamman ma idan kun danna ƙararrawa da za ta ringa sanar da ku ko da wani lokaci. Wannan shiri kuma za ku iya sauraron shi da manhajoji na sauti a intanet. Muna da Apple Podcast da kuma Google Podcast da sauran manhajojin sauti wanda idan kuka shiga kuka rubuta Rumfar Africa Podcast za ku same mu, wanda za ku saurara a duk inda kuke, a kowane hali kuke. A nan muke isar da godiyarmu zuwa ga dukkan 'yan uwa masu sauraronmu, musamman ma Najeriya. Ana cewa jihar da ta fi saurare ita ce Lagos. Sannan kuma akwai masu sauraronmu a abun nan USA.
USA.
Eh, su ma akwai masu sauraronmu masu ɗimbin yawa sosai. Kuma jihar da aka fi sauraronmu ita ce Virginia. Masha Allah. To muna gode muku dukkanku gaba ɗaya. Amma idan aka koma a ƙasashe, Niger, Najeriya ita ce farko, sai Niger take biya mata baya, sai sauran ƙasashe, musamman ƙasashen Turai ɗin nan. Muna godiya da bibiyanmu da kuma sauraronmu. Insha Allah wani lokaci za mu yi ƙoƙari mu kawo muku maudu'i na musamman da ya shafi rayuwanku a can. Naku Sani Musa yake cewa ku kasance lafiya, sai kuma wata haɗuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara ilimi, masha Allah.